Ku ya ku iyaye, ku matso da 'ya'yanku, kada ku bari duniya tana sarrafa muku 'ya'ya. Ku ɗora 'ya'yanku akan alheri kafin ku tafi kabari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa yana cikin sadaka jariya mutum ya bar awwaladun salihun yad'u lahu, ka bar ɗa salihi. Ɗa salihi a tasha ake samun sa, a gidan zina ake samun sa, a gidan shan ƙwaya ake samun sa. Dole ne uba ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama salihi don ya yi maka addu'a. Kowa zai iya ƙin yi maka addu'a, amma ɗanka in ɗan ƙwarai ne bai kamata ya manta da kai ba. Idan kowa ya manta da kabarinka, to bai kamata ɗanka ya manta da kabarinka ba. To yaya zan bari ɗana ya lalace yana matashi, ba da wanda zai mun addu'a garanti in na mutu? Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa hankali na matasa samari, tuntunin abokanan gabanmu sun gane cewa duk abin da suke so su dasa shi a cikin al'umma na sharri, to samari suke kamawa. Ku rubuta ku ajiye. Wallahi duk abin da ake so a yada shi a cikin al'umma na ta'adi da barna, to matasa ake kamawa. In aka cafki matasa, to komai ya samu. In ka ji dalolin biliyoyin kuɗi da ake kashewa na ƙirƙiro program program, ƙungiyoyi ƙungiyoyi wa matasa, wani lokacin da sunan sana'a, amma ba sana'ar ake nufi ba, wani lokacin da sunan ciyar da su gaba, wani lokacin da sunan yi musu kaza. Wallahi manufar shine ya za a lalata tunaninsu, saboda sun sani in suka bar matasanku suka tsaya akan daidai daga nan zuwa shekaru kaza, wallahi za su share muku hawaye. Da haka babban yaƙin da za su yi muku ba sai sun ɗauki bindiga sun harbe ku ba. In suka mai da 'ya'yanku 'yan ƙwaya, sun gama da ku. Ba sai sun ɗauki bindiga sun kashe ku ba. Idan suka mai da 'ya'yanku ba sa son addini, sun gama da ku. Mafi munin barnar da za a yi wa al'ummar musulmi, a ainihin wato ɗauke hankalin yaranmu daga addini gaba ɗaya. Kaga kira ake, kira ake a zuwa addini, amma ina, hankalinsu baya wurin, saboda an riga mu an ƙwace su, an karɓe mana su. Don haka ku sani cewa zukatan matasa gona ce da ake shuka sharri a ciki. Ko ku tsaya ku rungumi matasanku, ku ja su kusa da ku, ku sa su a siyasar ku, ku sa su a kasuwancinku, ku sa su a kan nomanku, ku sa su a kan makarantunku da masallatanku, ko ina ku ja matasanku. Tuwo na mai na yau haka ake yi. In ko kuka bar su, wallahi maƙiyanku za su zo su karɓe su. Suna 'ya'yanku ne, amma a aƙida da tunani da ra'ayi ba naku ba ne. Ku sani cewa lokaci na samartaka lokaci ne da ya fi kowane lokaci muhimmanci ga al'ummar musulmi ta kula da shi. A lokacin samartaka ne mutum yake da yarinta, yake da ƙarfi, yake da rashin tsoro, yake da juriya, yake da lafiya, yake da dakiya. Da inda za a je a dawo, in dai matashi ya rungumi abu ya yadda, wallahi malam, mutuwa ke rawa shi da shi. To yaya za mu bari a ƙwace mana matasanmu, a ɗora su akan wani ra'ayin da ba namu ba, ko akan aƙida, ko akan siyasa, ko akan mu'amala? Yaya kuka yi wayi gari ba ku iya sarrafa matasanku? Tun ran gini ran zane. Don haka kuma shi matashi Allah ya gina shi ɗabi'arsa wato mabniyu ne ala taqlid, imitation, kwafa. In ya ga ana abu sai rinka koya, sai rinka koya, sai rinka koya. Kuma yana tare da gurur, yana tare da rudu. Annabi ya fahimci wannan tuntunin ya dasa su Aliyu, su Jabir bin Abdullahi, su Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi wane ne, wallahi duk sahabban nan manya-manya da kuke ji, tuntunin suna ƙananan yara, 18, 19, 20, 21, tuntunin sun yi gaba wajen ayyukan addini, an ɗora musu nauyi. Da yawansu wani ya jagoranci runduna kaza bai wuce shekara 20 da kaza ba. Kai ko ga kanan kana nan har shekara 30 baka ma san ina duniya ta sa gaba ba tukunna, saboda ba a samu foundation mai kyau ba. Ku lura.